Bayan na muku bayanin yanayin tsarin window da in an yi na ɗaki yakan rufe wajen gado, misali wanda in an yi ɗin nan kamar haka, aka sa a tsakiya, aka sa a tsakiya, in an zo sa gado, gadon kawai gaba ɗaya sai ku ga gado ya rufe windon, ya zama katakon gado ko ƙarfen gado ya rufe windon, bai shiga. Sai na baku shawaran yanda ake yin su haka, a sa window dogayen nan guda biyu ta nan, guda biyu ta nan, yanda gadon zai zauna a nan ba tare da yayi block na windon ba. Shi ma ta nan ɓarayin a sa. So wasu suka yi tunani, wasu suka ce windunan za su yi yawa kuma zai janyo a matsayin a sa window biyu yanzu ya koma window huɗu. So akwai wani hanya da za a yi wannan idan ba ta fuskan gidan bedroom ɗin ya zo ba. Idan ta fuskan gidan bedroom ɗin ya zo, yana da kyau a sa windon biyun saboda wajen yayi defining, saboda a cimma inganci na kyau. Yanzu misali idan aka samu ba ta fuskan gidan ba ne ba, ba inda za a yi defining ba ne, za a iya sa windon ɗaya a nan dogo, a iya sa kuma wani ɗaya a nan. Kun ga iska zai shigo ya babbada ventilation sannan ya fita ta nan. Sannan gado zai zauna a nan ba tare da ya samu wani tangarɗa ba. Sannan window nan dama dogaye ne. So wannan shi ma wani solution ne da za a iya yi. Sannan da nake bayani wani ya ce a'a, da lokacin da na ce window nan, window nan, window nan, window nan gado zai toshe. Ya ce me zai hana a sa a nan? Dama na farko a lokacin na ce muku ta nan ne wajen shiga. To kun ga tun a nan, nan ya zama condemn. Garin nan sai dai in a sa mirror ko wani abin nan, ko kuma ƙila ma da ƙofan shiga bayi shi ma ta wajen. Ko kuma a ce ta nan ne wajen ƙofan shiga bayi, garin bayi ne. So duk inda aka ce za a sa gado a nan ɓarayin wai saboda a guje ma wannan windon, tsakanin garin bayi ba a son a sa drawer ko abin ga da zai sa garin katangan ba zai riƙa samun iska ba. Wannan dalilin ke janyo ruma sosai. Za ku ga da an janye gadon ko da an janye za ku ga ruman. Saboda iska in yana shiga waje ya dake garin, musamman na ɓangaren bayi, yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa ake recommending.